Wanda tun kafin ma a je ko ina na ga ɗaliban wannan makaranta suna cewa sun ga Umar Hashim, jarumin cikin Izzar So. A masu kallon mu da sauraron mu, shahararren kuma fitacce a masana'antar Kano, kuma jarumin Izzar So, jarumi mai Bakori TV, wato Lawan Ahmad Honorable, kuma Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, Rabe a cikin shirin So Dangin Mutuwa, kuma jarumi a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Za mu so mu ji kuma wannan gida me yake tafe da shi. Assalamu alaikum.
Sorry.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karima.
Na'am mai gida, kana
Sorry ba ku yi haƙuri ba.
Ina nan ina ta takara ne.
To Allah ya amsa mana.
Amin, amin. Kin san wani abu?
A'a, sai ka faɗa.
Wato kullum idan ina kusa da ke, ko kuma ina kallon ki, ji nake ina ƙara ƙaunar ki. Ina ƙara son ki a matsayin ki na matata, saboda irin ladabi da biyayya da kike yi.
Wallahi kana sa ni ina jin kamar na fi kowace mace dace a duniya. To, babu abin da ya janyo mana wannan shine sai biyayya ga iyayenmu da muka yi. Ka bi iyayenka, ni ma na bi iyayena.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ya sa mana albarka a cikin wannan zaman aure da muka yi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, yanzu a me shawara ta me za ki bayar ga 'yan mata masu tasowa, ga su nan muna da su da yawa a cikin gari da karkara, akan idan sun je gidan miji me ya kamata su yi?
Abin da ya kamata shi ne ku sani cewa iyayenmu su suka rene mu, suka ɗauke mu tun daga cikinmu wata 9 da kwana 10, suka yi naƙuda suka haife mu, suka yi wahala a kanmu, suka ba mu ci da sha, sutura, makaranta, aka sa mu a islamiyya, aka sa mu a boko, duk dan kar mu tashi mu kasance masu duhun kai. Babu abin da za mu saka musu shine sai dai mu musu biyayya da kuma addu'an Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Shine abin da ya kamata mu za mu ji daɗin rayuwarmu na nan duniya da kuma lahira.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Sannan ni ma zan ɗan ƙara ɗan tsokaci, idan Allah ya sa an shiga gidan miji kuma a yi ma miji biyayya, a zauna lafiya, yi na yi, bari na bari. Sannan samari su ma ina so in jawo hankalinsu da su bi iyaye, kuma su ma idan Allah ya haɗa su da mata wanda suka aura, su tabbatar sun yi adalci, domin wannan adalcin shi ne zai musu jagora zuwa gidan aljanna idan Allah ya kai mu ran tashin kiyama. Muna fata wannan jan kunne da muke yi, Ubangiji Allah ya sa ya shiga cikin zuciyoyinku, daga mazan har matan, kuma Allah ya sa ya tasiri. Mun gode sosai.
To mai gida, ina godiya. Sai dai babu abin da zan ce shi ne Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya haskaka fuskanka da cikakken salatin Annabi sallallahu Muna yi wa kowa fatan alkhairi.
alaihi wasallam.
Allah ya mai da kowa gidajensu lafiya. Wayanda suke neman ilimi Allah ya ba su, wayanda za su amfana da shi duniya da lahira. Ai ya sani.
Ai na san tana so na.
Ina son ka.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون. آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
Jarumi Lawan Ahmad Umar Hashim a cikin Izzar So, muna godiya da wannan tawaga taka da ta zo ta bamu wannan gudunmawa. Ba abin da za mu ce sai godiya. Ya yi wata ƙira'a ta ɗaya daga cikin shahararrun.